Komowa daga Arafa zuwa Muzdalifa da kuma kwana a Muzdalifa da hukuncin su.
قال الله تعالى:
Allah madaukakin sarki ya faɗa:
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Idan kuka taso daga kuka baro Arafatu, da an bar Arafatu kuma ina ake hari, ina ake so aje? Al-Mash'ar Haram. To shi ne Muzdalifa. Idan kuka taso daga Arafatu nan, to kun nufi Muzdalifa kenan. To a hanyar nan ta ku tafiya Muzdalifa, fadhkurullah, ku ta ambatan Allah inda mash'ar haram, nan ga wato wajen aiki mai alfarma a cikin Muzdalifa ne kenan. Ku ta ambatan Allah nan. Akwai ake cewa Annabi sallama wato waƙafa biha hatta asfara jiddan. Manzo Allah in je filin wato wannan Muzdalifa nan, abin da yake tashi kwana zikiri manzo Allah yake. Kwana yake na ambatan Allah. Allah ke cewa kun zo nan ku ta ambatan Allah. Inda ne ke gaya mu cewa ruhin aikin haji ransa shine ambatan Allah. Ba shi da aka fitowa. Kun zo kun baro Arafatu, an ce can ma ku ta ambatan Allah. Ku ta addu'a. Idan kun zo Muzdalifa shi ma ku ta ambatan Allah. Ko? Har can ma ake cewa fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka gama ayyukan mu na haji duk kuka kammala cikin haji, fadhkurullah ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Duk idan an gama kuma Allah ya ce ku ci gaba da ambatan Allah, ta ambatan Allah, ta ambatan Allah. Ambato a bayyane irin yadda kuke ambatan iyayen, yadda kuke ambatan iyayen, haka za ku ambata Allah. Allah ya ce kai, aw ashadda dhikra. Ku kira ni fiye da kuke kiran iyayen. Irin yadda wato mutum mahaifinsa yana kusa, musamman yara, baba, umma, ina son kaza, ina son irin wannan kiran da kake iyaye, Allah ya ce su nake kira fiye da irin wannan kiran da kake. Nan ma shi ke nuna mana wato mashru'iyya ta zikirin jami'i. A haɗu a ambaci Allah kuma a ambace shi a bayyane, a ambace shi a bayyane. Saboda an ce ka ambaci Allah irin yadda kuke ambatan iyayen, Allah ya ce ku kira ni ma fiye da yadda kuke ambatan iyayen naku. Ambatan iyaye a zuci ake yi ko sai an bayyana? Ya ake yin sa? A bayyana ake yin sa. Kaga ambatan Allah a bayyane ya fi. Uzkurullah ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Haka ma ku kira fiye da ka daga sosai fiye da yadda kake daga za ka ambaci iyaye.
عن عروة رضي الله عنه قال:
Urwatu, Allah ya kare da gare shi.
سئل أنس وأنا جالس.
An tambaye sai na Anas dan Maliku, Allah ya kara masa yadda, ni kuma ina zaune ina jin tambayar kuma ina jin amsa.
كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير في حجة الوداع حين دفع؟
Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafiya a hajjin da ya na ban kwana bayan ya dawo daga Arafatu, ya bar Arafatu ya zo, ya tafiyar manzon Allah take? Kun ga yadda sahabbai suka zarce kowa. Sahabi Annabi sallama ba za ka samu wanda yake aiki da wato laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana irin sahabbai ba. Sahabi in zai abu sai ya ƙoƙari ya kamo ya manzon Allah yake. Ta nan suka tsallake kowa ƙoƙarin koyi da Annabi alaihi salatu wasallam. Saboda haka mu ma sai mu shiga hanyar tasu gwargwadon iko, mu dinga saurara muna jin duk abin an ce abu kaza to ya manzon Allah yake. Mu ƙoƙari irin yadda yake. Shi ne Shehu na mai roƙa mana wasu tibai Mustafa wa fiqina dukkan mai yau fi kwaikwaya duk abin da za ka yi a wuri ka ga yaya manzon Allah yake, ko cin abinci ne, tafiya ce, a shiga gida ne, shiga masallaci ne, zama da iyali ne, duk abin da za ka yi fatawa ka ji ya manzon Allah yake, ka samu ka kwatanta irin yadda kai ma ka yi. In ka dace sai ka samu abin da duk ibada in ka shekara nawa kana ibada, Allah bai kalli wannan ibada ba, wannan kwaikwayon da aka ba sai Allah ya dace ya maka rahama.
قال: كان يسير العنق فإذا وجد فجوة نصا.
Sai na ce ai yadda manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam, kana yasiru anaqa, ya kasance yana tafiya ta nutsuwa akan abin hawa, tafiya yake tafiya ta al'ada, amma fa idza wajada fajwatan nassa, amma da ya samu nasari ya sami sai kuma sai tabbas sai a tabbata sai a kuma ya sukuwa. Amma idan aka dawo kuma guri ya tuke sai kuma tafiya ta al'ada a hankali a hankali a hankali, wanda samu fili sai a nan taɓa kuma sai a nan taɓa ta nan rage tafiya. Sai na sai haka wanda Allah yake sallallahu alaihi wasallam.
رواه الخمسة إلا الترمذي.
Wannan ya kamata ne gobe su koya wanda suke rabe da alhazai, an baro wato Mina, an baro yawa Arafa, an bar an to za a zo mu samu Muzdalifa. Da ka samu dama ne sai ka cikin mota inda zai zama lokacin rabin gwani ba lokacin mulki, sai a cikin mota a kai tafiya sosai. In kuma aka samu nan wasu wasu kuma sai a koma tafiya ta al'ada an kwatanta wannan sunna.
رواه الخمسة إلا الترمذي.
Wanda mutum ya rawaito wannan hadisi sai dai al-Imam Tirmidhi.
عن ابن عباس رضي الله عنهما.
Daga sai na Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda.
أنه دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة.
Lalle shi ya taho tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Arafa.
فسمع النبي صلى الله عليه وسلم زجرا شديدا.
Na'am.
وضربا وصوتا للإبل.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji wato tsawa matsananciya da duka da sautin tafiyar raƙuma. Ya ji tsawa ana dakawa raƙuma tsawa. Aka raƙuma yana jin magana, yana jin maganar shi. Ana musu tsawa, wasu tsawa da kuma sun yi ana sun su suke kai gudu su kai gudu su. Akwai launin nan kai wasu su kai sun san kana su yi sauri. Saboda Allah ya ana dakawa ababen hawa tsawa. Dawaki ma ne masa ko ai dawaki ma na su haɗi ko duka da ana suna bai ta wani abu. Sai shugaba ya ana yi wa ababen hawa tsawa, ana duka su duka mai zafi. Ko akwai duka da in ka dake dabba, duka ya ce ko tana gudun tana wani sautin da za ta nuna cewa kana illata ta. Wannan sautin manzon Allah yake. Ana takura wa ababen hawa sai sun yi gudu da ƙarfi.
وأشار بصوته إليهم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ishara da bulala zuwa gare su.
وقال
Da bulala a hannunsa inda yake kuma sautin sai manzo Allah ya ishara da bulala haka ina ishara su ne.
وقال: أيها الناس، عليكم بالسكينة.
Yi wannan ya ku mutane, na hore ku da nutsuwa wanda ka samu nutsuwa cikin komai, ku taɓa a natse, ku yi a natse.
فإن البر ليس بالإيضاع.
Lallai aikin alkhairi ba sauri da aikin alkhairi ba sauri da aikin alkhairi, aiki a cikin nutsuwa, cikin nutsuwa. Kuma ya ɗau mataki kenan ya hana wannan abu.
رواه البخاري وأبو داود.
Imam Bukhari, Imam Abu Dawud su ne suka rawaito wannan hadisi.
وقال أسامة بن زيد رضي الله عنه.
Sai na Usama bin Zaid, Allah ya kara masa yadda, ya ce:
دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Arafa.
حتى إذا كان بالشعب.
Sai da ya zo wato abin da ake cewa shi Shehu.
نزل فبال ثم توضأ.
Sai ya ce sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga hawansa kuma an yi biyan buƙata. Shugaba ya biya buƙata, sannan kuma ya sake alwala.
ولم يسبغ الوضوء.
Amma alwalan nan da ita bai tsaya ya wato ya inganta ta ba. Sai alwala kuma akwai alwala da ake ce mata misalin kamar tajdidi, kamar sabunta alwala. Ya yi sama sama haka. Misalin wankin hannu, wato in za ka yi isbagi ka yi sau uku, wanke fuska sau uku, wanke ƙafa sau uku, sheƙa ruwa a sheƙa hanci, a sheƙa ruwa a hanci sau uku. Amma sai ana yin ta sama sama, misali kamar a wanke hannu sau ɗaya, Fuska su ɗaya, sheƙa ruwa su ɗaya. Wannan tajdidi ake wato sabunta ta ake a halin tafiya.
وقلت له: الصلاة.
Ya Rasulullahi, sallah za mu yi?
قال: الصلاة أمامك.
Na a lokacin sallah, sallah, lokacin sallah. A gaban ka za mu yi sallah, ba nan za mu yi sallah.
فركب، فلما جاء المزدلفة نزل فتوضأ.
Sai na ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bayan ya jaddada alwala, sai kuma na ga ya hau abin hawansa. Sai da ya zo Muzdalifa sannan sai ya sauko.
فتوضأ فأسبغ الوضوء.
An ji ko? Sai alwala, alwala ta nutsuwa, cikakken alwala. A wanke hannu sau uku, a wanke fuska sau uku, kurkure baki sau uku, sheƙa ruwa sau uku, wanke ƙafa a dirza, a nutse cikin cika.
ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب.
Sannan aka tsaye da sallah, sai manzo Allah ya sallaci sallar magriba.
ثم أناخ كل إنسان بعيره في منزله.
Sannan kowane mutum ya sunkuyar da abin hawansa a cikin wato haimarsa.
ثم أقيمت العشاء فصلاها.
Sannan aka sake tsaye da sallar isha, sai kuma manzo Allah ya sallace ta a lokaci ɗaya.
ولم يصل. نعم.
Jami'i ta'khiri ke. Jam'u ta'khiri. Ne haka ake a wannan rana. Jami'i guda biyu ne. Akwai jam'u taqdimiyun da kuma jami'i ta'khiri. To a ranar aikin hajji in ka bar filin Arafa, za ka je kuma ka je Muzdalifa, jami'i ta'khiri ake so. So ake idan an ce rana ta kusa faɗuwa, ka tashi, ka miƙe tsaye, ka ta addu'a. Kana munajati da Allah. Ka ta addu'a, ka ta addu'a, ka ta addu'a. Rana ta faɗi, kana tsaye. Kana tsaye gaban Ubangiji. Rana ta faɗi, kana tsaye, kada ka karambani ce za ka sallar magariba. Ba nan ake so ka yi ba ranar. Sai ka tafi, sai an je Muzdalifa. Ko ƙarfe nawa na dare za a yi sai an je Muzdalifa. A nan za a haɗe a yi jami'in sallar azahar da sallar magariba da isha. An fahimta ko? Wannan shi ne sunnar haka manzon Allah yi. Haka kuma yake. Saboda haka yana kan abin hawa sai ya sake alwala, alwala ta jaddada, ta tajdidi. Amma da ya je Muzdalifa, to kuma a nan sai ya sauko sai kyautata alwala, sai aka yi sallar magariba, aka kuma yi sallar isha ƙasar. Raka'a biyu aka yi, ba huɗu za ka yi ba, raka'a biyu za ka yi. A can Muzdalifa. Na'am.
وقال ابن مسعود رضي الله عنه:
Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى صلاة إلا لميقاتها إلا صلاتين.
Tun da nake ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah wato ba a cikin madarar lokacin sallah ba sai wannan sallolin guda biyu.
صلاة المغرب والعشاء.
Sallar magriba da sallar isha, a nan ne kawai na ga Annabi sallama ga magriba ta yi amma bai magriba ba. Sai da aka tafi aka je Muzdalifa dare yayi, sannan ya haɗa magriba kuma da isha. A nan kaɗai tun da nake manzon Allah so ɗaya na ga ya haɗa sallolin guda biyu. Tun da nake shi.
وصلى الفجر يومئذ قبل ميقاتها.
Kuma a wannan rana na ga Annabi sallama ya yi sallar asuba a farkon madarar miƙatin lokacin sallar asuba. Wuri wuri sallar, an samu lokaci isasshe ba za a ci gaba da kuma ayyukan hajji.
رواه الثلاثة.
Mutum uku suka rawaito wannan hadisi.
وقال علي رضي الله عنه:
Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
أصبح النبي صلى الله عليه وسلم وقد وقف على قزح.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waye gari ya tsaya kan wani dutse da ake cewa shi Quzau, dutse ne a Muzdalifa.
فقال: هذا قزح وهو الموقف.
Manzo Allah ya ce, to wannan shine Quzau kuma shine wurin tsayuwa a filin Muzdalifa.
وجمع كلها موقف.
Shi kuma farfajiyar Muzdalifa ko ina ma gurin tsayuwa ne. In ya je gashi na tsaya a nan. Kuma kowa ya sami da yake so ya tsaya, shi ma ya zauna.
رواه أبو داود والترمذي وصححه.
Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi, Imam Tirmidhi kuma inganta hadisi.
وقال عمرو بن ميمون:
Amru dan Maimun, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
شهدت عمر رضي الله عنه صلى الصبح بجمع.
Na ga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi jami'in sallar asubahi a wannan wuri.
ثم قال: إن المشركين كانوا لا يفيضون حتى تطلع الشمس.
Ce lalle mushrikai sun zo ba sa barin wannan guri sai rana ta huɗu.
ويقولون: أشرق ثبير.
Suna cewa Sabiru, maza maza haskaka mana. Sabiru sunan wani dutse ne a Makka, haskaka mana.
وإن النبي صلى الله عليه وسلم خالفهم.
Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma hakika sai ya saba musu.
ثم أفاض قبل أن تطلع الشمس.
Saboda haka shi kamar rana ta huɗu ma kawai sai ya tafi sa ya bar wurin. Irin yadda suke sai rana ta huɗu ba.
رواه البخاري وأبو داود.
Imam Bukhari da Imam Abu Dawud sun rawaito wannan hadisi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kwatanta ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka mu soyayya da ƙaunarsa da kwatanta sunnoninsa da ayyukansa. Alhamdulillah.